الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda shi yake ba mu dama kuma yake ba mu lafiya da ikon gabatar da duk abubuwan da muke gabatarwa a rayuwar mu ta yau da gobe. A yau a 6 ga watan Ramadan ko shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ga watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na biyu a cikin karatun da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Lamido Akko a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Nigeria. A yau darasinmu na biyu shine magana akan amana. Jiya mun yi magana akan illa da haɗarin harshe ga rayuwar ɗan adam. Yau kuma za mu yi magana akan muhimmancin amana da kuma haɗarin khiyana, shine cin amana kenan. Allah kiyaye mu. Yan uwa musulmi, ita amana a fahimtar shari'a ko a yaren musulunci abu ne mai girman gaske ƙwarai da gaske. Amana ba aba ce ƙarama ba. Mai hankali baya sakaci da amana, kuma ita amana tana da ma'anoni masu tarin yawa. Ba a iya cewa ga zance ƙwaya ɗaya ko magana ƙwaya ɗaya wadda ita ce amana. Amana tana da alaƙa ga dukkan shige da ficen ɗan adam. Amana tana da alaƙa da dukkan mu'amala da zaune da tashi ko faɗi tashin ɗan adam. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku, kowane ɗaya daga cikin ku abin tambaya ne akan kiwon da aka ɗora masa. Kenan kowannen ku an bashi amana, kuma kowa sai an tambaye shi akan amanar da aka bashi. Fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba, jagoran al'umma, jagoran nan ku ko na masu ɗiban kashi ne, sunansa shugaba. Jagoran tasha sunansa shugaba. Jagoran kasuwa sunansa shugaba. Jagoran al'umma, shugaban ƙasa yake daga shi har kansila, duk sunansu shugabanni. Masu sarauta, masu rawani, dukkansu su ma suna cikin shugabanni. Allah ya ce, manzo Allah yake cewa an ba ku amana ta kiwo, kuma sai Allah ya tambaye ku akan amanar da ya dora muku. Warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mutum shi ma kiwo aka bashi dangane da iyalinsa. Amana ce aka baka akan matarka, amana ce aka baka akan ƙannanka da 'yan uwanka, kuma wallahi sai an tambaye ka akan wannan amana. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iya. Mace a gidan mijinta mai kiwo ce, kiwo na amana aka bata, kuma sai an tambaye ta akan kiwonta. Kai ba ita kaɗai ba, alkhadimu, ma'aikacin gida mai hidima, fi mali sayyidihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai aikin gida, direban mota, mai sharan gida, mai ainihin gyara fulawar gida, mai dafa abinci a gida, duka waɗannan amana ce aka ɗora musu akan aikin da aka ba su, kuma sai an tambaye su akai. Manzo Allah dai da ƙarshe ce kai, kowannen ku kiwo aka bashi, kuma wallahi sai an tambaye shi akan kiwon nan na amana da aka bashi. Abdullahi dan Umar yake cewa waɗannan maganganu gaba ɗaya A matsayina na mai riwayar wannan hadisi, duka na ji su ne daga bakin Annabi, bakin da baya ƙarya. Ya ce na tabbatar Annabi ya ce arrajulu fi mali abihi ra'in, lalle mutum akan dukiyar babansa shi ma amana ce aka bashi. Dukiyar mahaifinka amana ce, kuma wallahi sai an tambaye ka akan kiwon da aka ɗora maka. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa. Wannan hadisin za mu ɗauke shi ne a babi na me na shimfiɗa akan maganganun da za mu faɗa. Gama garin mutane idan an yi magana amana sai su rinka ɗaukan amana wato kawai ta shafi kiyayewa ajiya ne. A lokal fassara ta amana, abinda mutane suke ɗaukan amana wai kamar idan an baka ajiyar kaya ka mayar da ajiyar nan lafiya kalau shine amana. Wani a kiyaye min amana, an ɗauka amana kawai tana da alaƙa ne da wato alwada'i shine ajiya. Amma ina, ai amana ta fi ƙarfin ajiya, nauyinta ya fi ƙarfin ajiya kaɗai. Amana ita ce farillar da Allah ya wajabta ta, ya ɗora ta a kan musulmi, ya ce su kula da ita, bi ri'ayatiha wa yasta'inuna billahi ala hibziha. Dukkan nauyi da Allah ya ɗora wa bawa ya ce kuma ya nemi taimakon Allah akan kiyayewa shine amana. Ka duba su magabatanmu wanda suka wuce mu, sahabbai da tabi'ai, tafiya idan mutum ya zo zai yi, wallahi sai ya ce wa ɗan uwansa astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Idan ɗan uwanka zai yi tafiya, abinda shari'a ta ce ka ce masa, ina ba wa Allah ajiyar addininka, ya kula maka da addininka, dinaka. Abu na biyu, wa amanataka, da amanarka. Allah ya raba ka da cin amana a tafiyar da za ka yi. Allah ya kiyaye ka da fadawa cikin tarkon ha'inci na cin amana a cikin je ka da wanda za ka yi. Wa khawatima amalika, da kuma ƙarshen ayyukanka ko abin da zai cikata maka a cikin aikinka. Duk wanda zai yi tafiya a cikin salafu salih, magabata na ƙwarai, wannan ita ce addu'ar da ake gaya wa matafi. Za ka tafi Lagos, to ɗan uwanka ya kamata ya ce da kai astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika, saboda amana tana da muhimmanci a hannunsu. Kar ka yadda tafiyar da za ka yi ka canja, kuma zai iya yiwa tafiyar nan idan kai ba za ka dawo ba. Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ma khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi sallama illa qala, babu wata huɗuba da annabi zai taɓa yi mana, in dai zai tashi ya mana huɗuba sai ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lah. Babu imani jama'a, babu imani ga wanda ba shi da amana. In dai abokinka kana tuhumarsa ba mai amana ba ne, to daidai yake da kana tuhumarsa ba da imani. La dina liman la amanata lah, babu addini ga wanda ba shi da amana. La amanata kai liman, babu imani ga wanda ba shi da amana, sannan kuma babu addini ga wanda baya kiyaye alkawari. Duk wanda idan an yi alkawari yana karyawa, faɗi kai tsaye ka ce ba shi da addini. Haka annabi ya faɗa. Wannan magana ce mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Idan ba ka da kiyaye amana, to daidai kake da wanda baka da addini. Sa'id, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa dukkan ɗabi'u mumini yana sabawa da su, amma wallahi banda ha'inci da ƙarya, cin amana da ƙarya.
Mumini ba za ka gan shi ya saba yana yi ba. Kullul khisali yutba'u alaiha almu'min illa alkhiyanata wal kadhiba. In dai mutum mumini ne, ba za ka taɓa samunsa da ha'inci ba. In dai mutum mumini ne, ba za ka taɓa samunsa da ƙarya ba. Ya zama ya mai da rayuwarsa ƙarya. In zai yi magana ƙarya, in zai zauna ƙarya, in zai tashi ƙarya, mu'amalolinsa ƙarya, ko kuma cin amana. Ka bashi amanar zance ya ci amana, ka bashi amanar dukiya ya cinye amanar, ka bashi amanar iyalinka ya cinye. Wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. An ce da wannan bawan Allah Luqmanul Hakim, kai kan ba bawan wane ba ne? Ya ce ƙwarai kuwa. To aka ce, to ya aka yi yau ka zama kana da wannan babban matsayi? Har Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Aka ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani. Aka ce me ya kai ka ga wannan matsayi? Ya ce taqwallahi azza wa jalla, tsabar jin tsoron Allah, wa sidqul hadisi, da gaskiyar zance, wa ada'ul amanati, da bayar da amana in an bani, wa tarku ma la ya'nini, da kuma barin duk abin da bai shafe ni ba. Waɗannan ɗabi'u guda huɗu da su ne wannan bawan Allah Luqmanul Hakim ya samu matsayi da ɗaukaka. Ga sunan, ka jarraba ka ji. Taƙawa, tsoron Allah. Me taƙawa, tsoron Allah? Shine ka rinka taka tsantsan akan duk abin da za ka yi. Allah ya yarda da shi, Allah yana son wannan abin, ka yi. Baya so, ba za ka yi ba. Na biyu, in dai za ka faɗi magana, to ka faɗi gaskiya. Na uku, in an baka amana, kar ka ci amanar. Na huɗu, ka bar abin da bai shafe ka ba. Duk harkar da ba a sa ka a ciki ba, kar ka shiga. Kawai kaga wasu mutane suna magana a bakin titi, kawai ka tsaya ka tsoma baki. Ko wasu suna mu'amalar su, kawai ka je ka shiga. Ba ɗabi'ar musulmi ba ne ya rinka shiga abubuwan da ba su shafe shi ba. Ban sani ko kuna ganewa. Waɗannan ɗabi'u ne waɗanda Annabi yake faɗa a cikin hadisi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Shiga sharo ba shanu, gutsiri tsoma, kai ne a can, kai ne a can, da inda aka gayyace ka da inda ba a gayyace ka ba, wannan haɗari ne. Meye ne makomar mai cin amana? Ya zo a riwaya cewa za a zo da mai amana ranar tashin alkiyama, za a ce da shi addi amanatak, ka bayar da amanarka. Wannan bawa zai ce, anna ya rabbi wa qad dhahabatid dunya, ta yaya zan bayar da amana ya Ubangiji alhalin duniya ta riga ta tafi? Allah ne zai ce da shi ka ba da amana, kuma a filin kiyama. Sai bawan ya ce, ah, to ya Ubangiji, bayan duniya ta ƙare yanzu muna kiyama, yaya zan yi in ba da amana? Sai a ce da shi, izhabu bihi ila alhawiya. Allah ce ku kama shi ku kai shi wutar hawiya. Kun san hawiya ko? Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Ku jefa shi a cikin wutar hawiya, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, sai ya je ta yana sulmuyawa a cikin wannan wuta. A ƙarshenta ne zai je tarar da wannan amanar a can ƙasa kamar yadda take. Tunda maciyin amana ne bai bayar ba, Allah ya ce in baka ba da amana a duniya ba, yau ka bayar da ita a lahira. La ilaha illallah. Zai je ya ɗauko wannan Amana ɗin daga cikin wannan wuta hawiya ta jahannama. Fayahmiluha wa yada'uha ala unuqihi, ya ɗauko wannan amana ya ɗora ta akan wuyarsa, ya yi ta takawa. Wuta matakala matakala ne, a cikin rami take. Fayas'adu biha fi nari jahannam, ya ɗauki wannan amana yana goye da ita, ga nauyi gashi cikin wutar jahannama. Hatta idza ra'a annahu qad kharaja minha, har sai in ya ga ai ya zo ƙarshe, ya fita daga wannan wuta, zallat an mankibaihi, kawai wannan amana sai ta kubuce, ta koma, ta sulmiya, ta koma inda ya ɗauko ta. Allah zai ce koma ka bi ta, ya koma ya bi wannan amana ɗin, yana binta, yana binta, yana binta ɗin ya ɗauko ta. Manzo Allah ya ce abadal abidina, har abada haka zai rinka ya ɗauko ta, sai ya zo gaba sai ta faɗa, ya ɗauko ta sai ya zo gaba sai ta faɗa, ya ɗauko ta sai ya zo gaba sai ta faɗa, kuma a ce dole ya koma. Allahu akbar. Akwai amana a cikin sallah, akwai amana a cikin azumi, akwai amana a cikin zance. Amana a sallah, amana a sallah, ka yi ta kamar yadda annabi ya ce ka yi ta, ka yi ta akan lokaci, da kyakkyawar ruku'i da sujjada, da zaman tahiya mai kyau, da addu'o'i ingantattu. Ba sallah ana yin ta gagagau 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 babu nutsuwa a cikinta ba, ka ci amanar sallah. Amana a cikin azumi, ka ɗauki azumi lokacin da annabi ya ce a ɗauka in an ga wata, ka sauke azumi lokacin da annabi ya ce a sauke in an ga wata, ka aikata azuminka da ma'anar azumi, al'imsaku anil muftirati ko al'imsaku anil akli wa shurbi wa shahwati wa sa'iril muftirati bi niyyati siyami min awwali tulu'i alfajr thani ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Kame bakinka daga ci, kame bakinka daga sha, kame jikinka daga sha'awa da dukkan abin da zai iya karya maka azumi, tun daga fitowar alfijir na biyu da asuba har zuwa faduwar rana, zaka wannan kamewa da niyyar kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala kuma a watan Ramadan. Ka yi wannan. An hana ƙarya ana azumi, Allah ka kiyaye mu. An hana kallon mata da kallon tsiraici da sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ana azumi, Allah ka kiyaye mu. Kamar yadda aka hana ka ka ci ka sha, haka aka hana ka waɗannan abubuwa. Ha'inci da yaudara da cin mutunci da khiyana da faɗin maganganu da hayaniya da ruɗu a cikin azumi haramun ne. Shi yasa aka ce mai azumi in wani ya tsokale shi kawai ya ce da shi inni sa'imun, ni azumi nake yi. Wannan shine ka riƙe amanar azumi. Amana a cikin zance, duk wanda ya gaya ma magana ya ce kar ka gaya wani, kar ka gaya masa. Amana a cikin zance, duk wanda ya gaya maka wani sirrinsa ka kiyaye masa. Amma yau abin tausayi, sirrin mutane a wurin mai shayi ana cin indomi ake fasa sirri. Abokinka ka yadda da shi, ka ɗauki asirinka ka gaya masa, amma wallahi zai je da an yanka masa biredi guda ɗaya ya fara afka loma, tuntunin zai faɗa. Wataƙila asirinka da ya shafi matarka ne, wataƙila asirinka ne da ya shafi abubuwan arziki da ka mallaka ne, wataƙila asirin zance ne da kai da surukanka ko da mai gidanka. Yau waye za ka ba shi magana ka ce kar ya faɗa ya riƙe ta, kuma bai faɗan ba, bai ci amanar zance ba. Yau ta kai ga fa waya za ka zo kana yi saboda tsabar cin amana. Waya, kana waya kusa da mutum sai ya daɗa matsawa haka don ya rinka jiyo me ake gaya maka. Idan yana nesa da kai, yana kallon bakinka ya ji me kake faɗa.
Yana tashi sai je ce, ai na ji ranar suna waya, ai ina jin sa wane yana ce masa kaza, shi ma yana ce kaza. Cin amanar zance. Wani aboki zai yi tafiya, zai je aikin hajji ko zai yi wata tafiya, ya kira amininsa ya ce ga amanar iyalina, ga kuɗin cefanansu, ga kuɗin asibitinsu, ga kuɗin makarantar yara, ni zan tafi, idan cefanansu ya ƙare ka taimaka musu. In Allah ya sa yadda da wannan abokinsa ya tafi, abin da ya fara yi sai ya fara kiran matar abokin, suna hira tukunna. Hajiya kenan, hankalinki ya kwanta, mai gida baya nan amma ganinki nake bulbul. Kasan mata da rauni. Daga kai musu kayan cafane kawai sai ya kulla alaka da matar mai gidan. In taƙaice maka zance, sai da yayi yanda yayi ya kusanci wannan matar. Mutum ya baka amana iyalinsa ka ha'ince shi. Nawa nawa ne mutumin da yake neman 'yar abokinsa? Nawa nawa ne? An bani fatawa, an kawo min fatawa, wata yarinya take cewa malam ka taimaka min, ka agaza min. Yarinya ce budurwa, ka san me yake faruwa? Ta ce babbanta ne yake neman ta, ƙanin babanta ko yayan babanta yana neman ta yayi zina da ita. Ta ce ya sha zuwa ma ya ritsa ta. Ni da ita muke magana nan. Akwai cin amana da ya wuce wannan? Ƙaninka ya nemi ‘yarka ko yayanka ya nemi ‘yarka? To wannan yana daga cikin yaudara, shine kishiyar amana kenan da mutane suke yi a yau, da ha'inci da cin mutunci. Idan ka ba mutum ajiya, ba ka da amincin in ka ba shi ajiyan nan za ka samu abin da ka ba shi ajiya. Za ka ga mutum iya ganinka da kamala da alamar addini da alamar tsoron Allah a tattare da shi, amma wallahi ba za ka tabbatar mutum ne ko ba mutum ba ne sai ka ɗauki ajiya ka ba shi, musamman ta kuɗi. Wane ga kuɗi na 150,000 ka ajiye min, da Allah ba na so in basu a wajena don kan na taɓa su. Ka duba kai kanka baka yadda da imaninka ba, ka ba wa wani da ka yadda da nasa imanin ya ajiye maka. Amma in Allah ya sa da ranar da ka dawo kana neman wannan kuɗi, sai dai a ce ka yi haƙuri sai an yi salari, ya cinye su. Wani ya ba wa maƙocinsa buhun masaransa ajiya, yana jin tsoron kar ya kai wa matarsa ta zo ta yi almubazzaranci. Ya ce sai masarata ta ƙare zan zo in ɗauka. Yana ba shi washe gari kasuwar garinsu ne. Wannan bawan Allah kawai ya ɗora wannan buhun masara a wheelbarrow ya danna shi a kasuwa kawai. Ya je cefanar da wannan buhun, ya yi cefanen gidansa da buhun masaran da aka ba shi amana ajiya. Idan ka ba mutum naira 5,000 ka ce ajiye mun, 'yan 1,000 ne, bayan wata ɗaya ka ce ka dawo ka karɓa, ba 'yan 1,000 zai dawo maka da su ba. In ka ci sa a haɗa ma da 'yan naira biyar biyar da 'yan goma goma, da ƙyar ya haɗo su kenan, ya gama cinye su. Wannan mai tsoron Allah kenan. Ka ba mutum mota ya ajiye maka, za ka yi tafiya, sai ya zuba mata mai ya yi ta hawa. Sifofi da ƙissoshi na cin amana da yaudara a cikin wannan al'ummar, wallahi ya wuce duk yadda kuke tsammani. Mutum fa da kai da shi za ku je ka karɓo kuɗinka a wani wuri, saboda tsabar cin amana ta wannan al'umma zai kewaya ya je ya haɗa kai da ɓarayi da daddare a zo gidanka a maka shegen duka a ƙwace kuɗin saboda a bashi nasa kason. Ma'aikata banki akwai wanda ake haɗa baki da su, ai wane ya yi withdrawing ɗin naira miliyan kaza, Zai yi wata harka gobe, zai yi tafiya, kuma a gidansa zai kwana da kuɗin nan tunda ya cire su a banki. Wallahi tallahi sun sani, suna da ɓarayin da suka sani, su buga musu waya a neme ka, aje a bi ka har gida, a maka shegen duka, a ƙwace wannan kuɗin. Ka yi mamakin yaya aka yi aka san kana da kuɗi a gida. Ashe ma'aikacin bankin da kai withdrawing kuɗin a wajensa shine ya ba da leakage, aka zo aka same ka. Cin amana. Ka yi wa mutum arziki ya maka rashin arziki. Ka sai wa mutum mashin ya yi acaɓa, ya tafi Onitsha ya je bugar da shi, ya sayar, ya dawo yana maka kuka ya ce an ƙwace mashin ɗin. Ka sai masa keke napep, a daidaita sahu, ya hau don ya ci abinci, ya ciyar da iyalinsa, ya rinka kawo maka balance ɗin 1,500 kullum. Insha Allah sai ya yi sati 5 bai kawo maka 5,000 ba. Ka ga mutum yana rana, ka shigo da shi inuwa, ka buɗe masa shago, abokanansa za su zo su zuga shi ce, to wani, muna maka murna ka samu hanyar arziki. Da kuɗin shagonka zai ƙara aure, da kuɗin shagonka zai sai fili ya kama gini, da kuɗin shagonka zai rinka alfasha da mu'amala da kuɗi, kai har ma ya biya wa kansa umra, a zo ana gaishe shi ko aikin hajji, ana ce alhaji barka dawowa, amma wallahi ba kuɗinsa ba ne. Ana yin wannan abun ko ba a yi? Cin amana 10 da 100. Ka ɗauki 'yarka, mutuncinka da kimarka, ka ba wa mutum saboda ka yarda da shi, ka ce ya riƙe maka amanar 'yarka, ya aure ta. In Allah ya soya da wata 1, wata 2, zai fara zaginta, ya zage ka a gabanta. In ɗan ashar ne, ya ɗuɗɗura mata ashar, ya ce da ke da uban naki kun ci abu kazanku, ki je ki gaya masa dan na muku alfarma na aure ki. Amma wallahi taimakon sa kai, kaga yana da hankali ne, kace bari kai mai. Idan ka rufe idan ka sai ka ce wai yau da wa za ka yi mu'amala ne? Ku gaya mun akan meye ne ba a yi ha'inci ba? Kowa yana neman ɗan uwansa ya zai kassara shi. Maƙocinka zai iya cin amanarka a zo a cuce ka. Abokinka zai iya haɗa baki da 'yan 419 a zo a damfare ka. Malam, kun san yanzu har matarka ana iya haɗa baki da matarka a cuce ka? Kun san da wannan? Kun san akwai ɗan da ya je ya karɓo, ya je ya ɗauko hayan 'yan fashi da makami, ya ce ku zo, ubana yana da kuɗi kuma na san inda ake ajiyewa, mu rufa shi da daddare, ku zo da bindigogi. Hakan aka yi, aka zo da ɗan, aka fasa ɗakin uban, aka ɗaure uban, aka daddaki uban, kuma yaron ya nuna inda ake ajiye kuɗin, kuma aka ɗebi kuɗin. Bayan an gama aka ba shi lissafinsa 250,000. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Imam Abu Huraira, ya ce wata rana muna zaune a wurin Annabi fi majalisin yuhaddithu al-qawm. Annabi yana ba wa mutane hadisi. Iz ja'a arabi, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo. Mutumin ƙauyen nan yana zuwa sai ya ce da manzon Allah, mata sa'a, ya annabi, yaushe ne ne tashi alƙiyama? Kawai tambayar da wannan mutumin yayi kawai, yaushe za a tashi kiyama? Famada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadithihi. Annabi ya ci gaba da ba da hadisinsa da zancensa. Sai sahabbai suke cewa to sami'a ma qala fa kariha ma qala. Ai annabi ya ji abin da mutumin nan ya faɗa, amma baya son tambayan ne. Wasu suka ce a'a, bal lam yasma ma qala hatta idza qada hadithahu. Ai annabi bai ji abin da wannan mutum ya faɗa ba, dan ku da ya ji da ya bashi amsa. Hatta idza qada hadithahu, sai da annabi ya gama labarin sa, zancen sa, sai ce aina sa'ilu ani sa'a, Ya ce ina wanda yake tambaya dangane tashin alkiyama? Bawan Allah ya ce ha ana za ya Rasulallah, gani nan ya annabin Allah. Manzo Allah ya ce to gashi, in kana so ka gane cewa kiyama ta kusa tashi saura kiris, idza dhuyi'atil amana fantadhiri sa'a. Yayin da aka tozartar da amana, yayin da mutane suke cin amana, to ka saurari tashin alkiyama saura kiris. Wannan bawan Allah yake cewa wa kaifa ida'atuha, yaya alamar da za a iya ganewa an tozarta amana? Annabi ya ce ga misali ɗaya, idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Yayin da aka juyar da al'amura ko aka mayar da wani al'amari zuwa ga ba abin da ya cancanta ba, ko aka ba wa wani shugabanci bai cancanta ba, to ka saurari tashin alƙiyama. Don Allah in tambaye ku ‘yan uwana masu saurare, yau an tozarta amana ko ba a tozarta ba? To me annabi ya ce in an tozarta amana kiyama ta kusa tashi? Dama annabi ya yi bayani akan alamomin tashin alƙiyama din. Daga cikin su ma akwai yawan mutuwa. Idan ka ga bini-bini wani ya mutu, wanda ba a tsammani ya mutu, sai ka ji an ce ya mutu. Mutuwa irin ta ban mamaki, ta ban tausayi, shi ma alama ne na me? An kusa tashin kiyama. Almautan, wane wane ya kwanta, wane wane daga zuwa asibiti ya mutu, wane wane kwata-kwata cutar kwana 3 ya mutu, wane wane barayi sun harbe shi, wane wane an kai mai farmaki an masa kaza, wane wane yana kan mashin ɗin acaba an kashe shi, wane a shekara ɗaya wane da wane sun mutu. Alama ne na cewa ku haɗa kayanku. Sannan abin da annabi ya faɗa, ana miƙa shugabanci ko a bayar da kujera ga wanda ba su cancanta ba, ba a yi. Yanzu dai kun ga a Najeriya ana cewa demokradiyya ne ko? Demokradiyya shine government of the people, for the people, by the people. Haka malaman government suka faɗa, malaman darasin government. Government of the people, for the people, by the people. Gwamnati ce ta mutane da ra'ayin mutane, me mutane suke so, shine demokradiyya din ai. Shine democratic system of government. Mutane su zaɓi abin da suke so ko? Idan alade suka zaɓa suka ce shine shugabansu, shikenan. To amma yau ana aiki da demokradiyyar? Mai ƙarfi shine gwamna. Wanda gwamna ya ɗaure masa gindi shine ciyama. Wanda ya iya makirce-makirce da kulle-kulle shine ɗan majalisa, shine zai iya ci. Wanda aka ɗaga masa ƙafa shine. Za ku je ku bi layi ku yi ni kuna zaɓe. Allah ya sa ba ku zaɓe shi ko mutum ɗaya bai zaɓe shi ba. In an zo sanar da zaɓe, sai a sanar da wannan wanda bai da ƙuri'ar a ce shi ya ci. A ce kuma duk wanda ya tada hankali akwai 'yan sanda da jami'an tsaro a kansa. Da yawa daga cikin waɗanda suke kan kujeru na siyasa suna kan kujerar haram ne, don wallahi ba ci suka yi ba. Kai ka sani, ka san wane ba ci ya yi ba. Kai yanzu a wasu ma jihohin an ma daina yin zaɓen ma gaba ɗaya, ba a zaɓen. Akwatunan zaɓen ma ba a ma kawo su rumfunan zaɓen. Mutanen da suke zaɓen ma ba sa ma zuwa wurin. Amma wallahi za a yadda wane ya ci. Sai a je a samu wani ɗan jagaliya, ɗan wato mutumin da ba shi da kima, bai san darajar manyan mutane ba, ba shi da tausayin talakawa, shi za a zo a ɗauki wannan kujera a bashi. Kuma wallahi dole haka za ku haƙura. Ya ta yanka muku rashin mutunci, ya san ba ku da bakin da za ku yi mai magana saboda ba ku kuka zaɓe shi ba. Akwai kujerun da sayansu ake yi, haka ne? Akwai kujerun da sayansu ake yi.
Sayan su ake yi, ciniki ake yi. Shi wanda yake kan kujerar shi zai kira wanda yake so ya ci, to nawa za ka bayar? A yi ciniki a lale. To wai in an yi wannan kam ya labarin talaka? Ina amana? Wannan fa a tsarin kafircin kenan an saba. Ba a ganin girman manyan mutane. A tsarin musulunci, idan an zo zaɓen shugaba, sarki da majalisar sarki, kowane basarake yana da manya-manyan dattawa 'yan majalisarsa da yake zama da su, manyan mutane da in ya kira su za su zo, wanda Allah ne a gabansu da lahira ba duniya ba. Kuma kowane ɗan gari ya san suna da mutunci. Su ake kira a zauna da su a majalisa da mai sarauta, a ce to da Allah waye kuka ga ya kamata mu zaɓe shi mu sa shi ya jagoranci al'umman nan? A zauna a tattauna, shura kenan ake cewa. A ce ai wani ne, muna ganin wani shi zai iya saboda sifofi kaza da kaza. A lokacin ba a lura da wani dangina ne, wani yana mun kaza, wani yana taimako na, wani yana da kuɗi zai yi mun kaza. Ba a duba wannan, ana duba cancanta ne. Wataƙila wanan nan bayi da kokobo yana zaune, amma yana da karisma ta shugabanci, yana da sifa na jagoranci. Sai a ɗauko shi a gaya wa al'umma, jama'a, mai sarauta da majalisarsa da malamai da manyan gari sun yi ittifaƙin wani shine shugabanmu. Wallahi mutanen gari ba wanda zai ce kanzil, saboda sun san dattawa ne masu mutunci suka yi musu zaɓe. Shikenan, ba kashe kowa, ba maganan bawa 'yan kalari sanduna da wuƙaƙe da ƙwaya su sha, ba maganan rabawa su wane kuɗi, ba maganan sace akwatin ƙuri'a, ba magana kaza. Bil amana, da amana za a ce wane ya zama shugaban nan, kuma haka ɗin ake yi. Da haka aka zaɓi Sayyidina Umar, da haka aka zaɓi Sayyidina Abubakar, da haka aka zaɓi Sayyidina Usman, da haka aka zaɓi Sayyidina Aliyu. Shura. Amma yanzu Bature ya ce ba addini bai iya ba, ya ce musulunci tsohon tsari ne, bari a kawo tsarin demokaradiyya. To ga demokaradiyyar ma shi ma sun kacancana ta, ba sa yin ta saboda cin amana. Kaga yaro bai kai ya kawo ba, a gaban ku ya tashi, bai gama samun cikakken hankali ba ma, kawai an ba shi shugaba, shine shugaban kaza, ya zama dan majalisa ko ya zama wani ciyaman ko ya zama wani abu. Amma bai kamata ba. Ga wanda suka fi shi hankali, da wanda suka fi shi tunani, da wanda suka fi sani ya kamata. Laifinsu ba su da manya a gabansu, ba su da manya a sama. Yau wa kake da shi shine kawai. Jama'a, riwaya ta zo cikin Bukhari da Muslim da Ibn Majah cewa za a zo lokacin da amanan nan cancat za a ɗauke ta gaba ɗaya. Hudhaifa ibn al-Yamani yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zantar da mu hadisai guda biyu. Yace na ga ɗaya, ina jiran ɗaya ya zo. Yace haddathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubir rijal. Annabi ya zantar da mu cewa amana an saukar da ita ne a cikin zuciyar ɗan adam ko zuciyar mutane. A riwayar Ibn Majah daga Tanafusi ya ce an saukar da amana ne fi wasati qulubir rijali, a tsakiyar zuciyar mazaje. Sannan Allah ya saukar da Ƙur'ani, mutane suka yi aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ya kawo sunnar Annabi, suka san sunnan, suka yi aiki da ita daidai gwargwado. Ya ce sai kuma Annabi ya ba mu labari wannan amanar kamar yadda aka sauke ta, to kuma za a ɗauke ta. Thumma haddathana an raf'il amanati. Allah ya ba mu labari, ya gaya wa manzon Allah cewa za a ɗauke amana cancat, yadda ka san ana ɗauke kwantina in an ajiye ta, yadda ka san ka ajiye babur ka ɗauke shi ka neme shi ka rasa. Wallahi akwai lokacin da za a zo bacci mutum zai yi, Yana bacci zai farka ya tarar da amanar da take cikin zuciyarsa an ɗauke ta. Fa yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanata min qalbihi. Mutum ya kwanta yayi bacci, daga bacci kawai an sure amanar, an ɗauke. Allah ya turo mala'iku su ɗauke amanar daga zuciyarsa, kawai sai dai ya zama saura gurbin amana kawai. Kamar irin mutum ya yi ciwo, ga alamar ciwon, kamar irin tsuntsuwa ta zo ta yi sheƙa, ta haihu, ta tashi ta bar wurin, ga alamar zamanta. Haka za ka ga alamar gurbin amanar, mislul wakci, a cikin zuciyar ɗan adam. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali za ka ga gurbin amanar, amma babu amanar a ciki. Manzo Allah ya ce mutane za su wayi gari suna saye da sayarwa, la yakadu ahadun yu'addi al-amanata. Za su rinka yin kasuwanci, wallahi sai kaga waye zai iya bada amana in an yi kasuwa da shi. Allahu akbar. Ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku. Mutum zai zo yana da shago, ka ɗebi kaya ka bashi, ya gama ciniki, maimakon ya baka kuɗinka ya cire ribarsa, sai ya tafi kasuwa ya je saro wani kayan da kuɗinka. Kuna ganewa kuwa? Kuna fahimta na? Kana sai da kayan kwali, mutum ya zo ya karɓi kaya na miliyan 1 a wajenka, ya kasa da niyyar in an yi ciniki zai baka kuɗinka, dai kai ma ka je ka sayo ka daɗa kawo mai. Sai ya gama yin ciniki ya sayar, insha Allah sai ya ɗauki kuɗinka ya tafi wani gari ya je ya sayo atamfofi da shaddodi da kuɗinka, zai je ya yi sari. Kai kuma ya ce maka in kaya ne ga sunan ka zo ka ɗiba, ni ban sayar ba. Mutum ya zo ya sai kaya a wajenka da sunan bashi, in an yi albashi, in an yi salari zai biya ka. Yana ɗaukan salari sai ku fara wasan ɓuya da shi, ka neme shi ka rasa. Kaka'a ta yi, ka shigo da geronka da dawanka da masaranka gida, wani ya zo ya ce don Allah ni amfani na bai gama yi ba, ba ni aron buhu 2. Wallahi idan ka bashi za ka sha wahala kafin ya biya ka, saboda ba amana. Ya shiga adashi, ba ana adashi ba, ya shiga adashen 5,000 5,000 ne duk wata. Don Allah ku taimaka min in yi ɗaukan farko saboda ina da matsalar iyalina za ta haihu. Yana ɗiban farko sai ya kaɗa riga sai ya bar garin, ya tafi cirani. Ba amana. Akwai mutumin da na sa aka sai masa mota gar a leda kwatano, zuwa kuma ya same ni a masallaci, a masallaci muka haɗu da shi, ya ruɗe ni da addininsa da gemunsa. Ya ce malam, cikin abin da Allah ya maka ka taimaka mun, ka sa a saya mun mota in rinƙa yin jigila, ina samun abin da zan ciyar da iyalina. Na yi magana wa wani mai hali, ya ce malam ba ni da ra'ayin sayan mota na, amma tun da ka ce a yi za a yi. Haka na sa aka sai masa motar nan, ya rinka kawo balance. Wallahi da ya ba da balance nan wata ɗaya wata biyu sai muka neme shi muka rasa. Ya danna ya yi wani wurin. Ni kuma daga dalilin taimako sai aka zo ana tambaya na ina yake, na ce to ya zan in san ina yake. Wallahi mutumin nan kawai wata rana saboda cin amana sai ya zo yake cewa ai motan nan jami'an tsaro sun ƙwace ta, sun ce sai an kawo original takardunta. Kaga ai dole ka bayar ko? Mai mota ya ɗauki original takardu ya bayar, ashe ya je ya ce fanar da ita ne a kasuwa. An gama ciniki an biya shi, zai ba da takardu, ya yi ƙarya ya ci amana, aka ba shi takardun ya je ya kai ya sayar da motar. Abun mamaki sai je sai yi wata daban ya bayar da sojan haya ana masa, ya dawo kuma nan ya fashe mutane da kuka wai 'yan fashi da makami sun ƙwace masa mota.
Suna nan barkatai, cin amana, rashin gaskiya da ha'inci bila adadin. Da haka ake rayuwar. Ban yi muku magana fa kujerun gwamnati ba, da mutum zai zauna a kujerar gwamnati, fanka tana buga shi, AC yana dukansa, kuɗin talakawa yana zuwa yana wucewa ta gaban teburinsa, da biro zai kafe naira miliyan 50 ya sa ta akawun ɗinsa. Kwangilar ƙarya, a ba da kuɗi a ce a je a yi wa mutane kwalbati. Kwalbatin nan duka duka bai fiye ci 500,000 ba, amma wallahi sai a sa naira miliyan 25. Kwanan nan aka gaya mun wani gwamna cikin gwamnoninmu nan arewa ya je ya siyo taki a jiharsa. Yana nan fa yanzu gwamna ne mai ci, musulmi dan musulma, ya je ya siyo taki a jiharsa ga al'ummarsa. Bari ku ji cin amana. Yanzu na tambaye ku, nawa ne buhun taki yuriya? 7,000 ko 6,000 ko? To wannan bawan Allah, ka san a nawa ya siyo takin nan? Kowane ɗaya ya rubuta a takardar gwamnati ya siyo shi ne daga hannun kamfani akan naira 67,000. Akan haka ya tura kuɗin a takarda, kuma takin watakila kwata-kwata bai wuce 3,000 ko 2,000 ba. Amma gashi ba dai sai an rubuta ba a gwamnati, to an rubuta ya siyo takin. Mashin fa, mashin da kake gani yanzu, tsadar mashin jincan ɗin nan yana kaiwa nawa? Jincan 120, 150 ko? To wallahi tallahi a ƙasar nan za a iya zuwa a siyo shi da sunan gwamnati, mutum ɗaya a ofishinsa shi zai odarsa, zai iya siyo shi a naira miliyan ɗaiɗai. Kuma haka za a rubuta ana kallo, saboda kuɗin talakawa ne. Malam, da haka fa suke gina gidaje manya-manya da kuke gani, da haka suke hawa motoci masu tsada. Shi yasa kuke ganin suna gigicewa in suna neman kujeran nan, duk yanda za su yi su same ta, saboda akwai moro-moro, akwai cuwa-cuwa. Duka jinina ne da jininka ake tatsewa don a samu biyan buƙata ta duniya. Fa aina tazhabun, ina za ku je? Sai mutum ya zo ya yanka wannan tsiyar, an zo an nemi taimako fi sabilillah, ya ɗauki naira 150,000 ya baku, ku kuma ku je ku yi wajen wata 5 kuna masa addu'a, ai mai taimako addinin musulunci ne. Ya ɗauki 150,000 ya baku, ya saci naira miliyan 150. Me yayi? Me ya muku? Ba abin da yi. To idan aka yi maka magana cin amana a ofisoshin gwamnati, to ba magana. Dama yanzu kuɗi kawai, kuɗin da suka zo su ne halal, wanda ba su zo hannu ba kawai su ne haram. In ka ga mutum bai ci kuɗi ba, bai zo ba ne gurinsa. Wani ya ce ba riba ba, ko wuta ce a bashi shi zai ci, in dai kuɗi ne kawai. Haka ake yi, a cutar da mutane, a wulakantar da su. Manzo Allah ya ce za a wayi gari ana saye da sayarwa, a kasa samun waye mai amana a cikin masu saye da sayarwa. Kai har sai an zo ana neman waye mai amana a gari guda, sai a ce to a je a bincika a duba wane. Sai annabi ya ce ka ga mutum ƙato, kaya guda, lafiyayyen mutum mai kamala da cika. Amma wallahi malam, idan an zo sai a tarar da shi fankon banza ne, bai da amana. Sai ka ji ana cewa aje can unguwa kaza ta can akwai wani mutum guda ɗaya ana tsammanin shine yake da riƙon amana. Allah ya buga mana misalin annabin Allah da riƙon amana, Annabi Musa. Annabi Musa kafin ya zama annabi, ku ji, kafin ya zama annabi, wata rana A Madiyana akwai wani wuri da ake zuwa, wata rijiya ne, ana zuwa ana ɗiban ruwa. Sai ga wasu 'yan mata, 'ya'yan wani bawan Allah salihi, sun taho za su ɗebi ruwa, suka tarar da mutane a rijiya, maza suna ɗiba. Suka ga su sun samu tarbiyyar da ba za su shiga cikin maza ba, ba irin matan yau ba ne. A na yau ai ina yarinyar yau ai shiga za a yi da ita, za a yi komai ai. Matan WhatsApp, matan Facebook, matan Twitter, matan kaza. Da suka zo suka koma gefe. Annabi Musa da ya gansu, saboda kula da amana, sai ce: "Ma khatbukuma? Me kuke nema?" Qala la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suka ce: "Ruwa muka zo ɗiba, amma bara mu shiga mu ɗebi ruwa cikin maza ba, babanmu tsoho ne yana gida, mun zo mu ɗebi ruwan abinci ne, sai waɗannan sun gama ɗiban ruwa, masu kiwon dabbobi sun tafi." Musa ya ce: "Ku kawo abin ɗiban ruwan naku jin ɗiba muku." Ya shiga a matsayinsa na miji lafiyayye, ya shiga cikin mazan nan yana ɗiba, yana ɗiba, sai da cika musu bokatansu da ƙoransu, ya ce: "Ku zo ku ɗauka." Ya ce: "Ku tafi." Banda wannan kalma, saboda amana, kaga 'yan mata ne matasa daidai aure, kuma yana buƙatar matan a lokacin. Wallahi bai musu magana ba, suka ɗauki ruwa suka tafi.